Budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya. Akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki. Gallaka a da kuka kira ta, a yanzu me yasa kuka bi ta? Na ce miki komai zai zama labari gashi kin gani. Wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani. Gallaka budurwar ƙauye mai san ki dole sai ya shirya tun da na gani. Duniya ina labari, gallaka budurwar ƙauye kina son mutum kikan zage shi gallaka. So ba ruwan shi baya dubi, in yi wayo ya ɗauka, fiffike gare mai tashi, sai ya ja ka sai ya kai ka ga gallaka. Ka ji budurwar ƙauye gallaka, gallaka. Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya.
Alhamdulillah. Allah ya bani yarinyar nan gallaka. Farin jininta sai godiya.
Gaskiya.
Wani bai fa auren matar wani.
Haka ne.
Kuma ita wannan yarinya da kuke gani gallaka allura ce cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Wani.
Rabu da kina
Kai ɗin banzanka. Ka san akwai wulakantacce akwai tozartacce.
Waye shi ɗin banza?
An gaya ma.
Kyale shi, ƙyale shi.
Mu tafi su.
An gaya ma. An gaya ma.
Kina ina?
Eh? Tsaya nan.
Eh, yanzu da
Maka rugurugun maka kaca kaca.
Na yadda kai mun rugu-rugu kai mun kaca-kaca.
Ni ne saurayin gallaka, ni ne wacce take so, ni ne wacce take ƙauna, ni ne wacce nake cikin ranta. Kuma na rantse da girman Allah. Duk ranar da ka ƙara zuwa ƙofar gidan wannan yarinyar, Alƙur'an zan yanka ka.
Na zo ne mu ƙara daddalewa saboda kin ga daga gobe Juma'a saura sati 3.
Insha Allah.
To shi yasa na zo in ci ko da kwai wata matsala mu tunkare ta kafin lokaci ya ƙure.
Ba wani matsala.
Babu ko.
Ba wani abu, duk wani abu an riga an kammala.
Mutum ya nemi wuri ya kwanta ya kace ƙofar gidan ubansa.
Gidan ubana ne mu.
Wa alaikum.
Lafiya. Ina zuwa.
Ni nan ai gidanmu ne.
A gidan ubanka ya zama.
Na aka haife ka?
A'a, ku ai da na same ku a nan na aka haife ku ku?
Da Allah koma.
Kai. Kai san Allah.
San kan isan ka.
Billahi allazi la ilaha illa huwa la ka gadan asibiti.
Dukkan ku ku tafi.
Alquran.
Kai. Kai ma mai magana.
Ni ban rasa ban gane na ƙwarai a cikin ku ba.
Kai ma mai magana bin shi.
Mahaucin ne ko makerin ne to dai ni dai kowa sani dan asali ne.
Shi wannan dan mahaukata
Saboda
Sai ka ce ƙofar gidan uba.
Hi sweet.
A gallaka. Ga ni nan ai kin yi surutun mu shine kika fito?
Hi.
Eh, ai daga gona nake to ki ga yawa baba na gama gangare saura tudu.
Na biyo ki cikin nan?
Ai.
In shigo biyo ki ne?
Ka biyo ta uwarka za ka mata? Gidanku ne?
Ni ke da izinin shiga nan.
A to shiga mana magani. In dai tusa za ta hura wuta a yi magani.
Haka kake tunani? Bari ka gani.
Salamu alaikum.
Sannu baba. Ina wuni? Sannu baba.
Lafiya lafiya kalau. Madalla. Alhamdulillah.
Madalla. Yawa.
Kuma na gama gangare yau din saura tudu na ce da yake yamma ta to shine ne abin nan.
Tsaya yi mana magana da
Yawa. Wallahi.
Ni ma da gangaren zan shiga ai na ga barin fara biyo wata gida.
Ku tsaya yi mana magana.
Ka san Hausawa sun ce bin na gaba.
Eh, ban Allah.
Alhamdulillah. Allah ya bani yarinyar nan gallaka. Farin jininta sai godiya.
Gaskiya.
To yanzu dai dama ni abin da ya rage kawai.
Ya da Allah zai mun magana da Allah. Ka tsaya yi mun magana da Allah.
Kai.
Eh baba.
Dukkan ku uku ba bakin fuska bace a gona.
Haka ne.
Kai ɗin nan.
Yawa.
Ba dan wajen sarkin fawa.
Gidan sarkin fawa ne. Da kaji miya ta yi zaki to daga gidanmu ne. Ai da an yi miya da zaki.
Kai. Ba dan sarkin makera ba ne?
Wannan fatanyar ma ya kawo ta? Mahaifina ne ya kera ta.
Sai kai dan gidan sarkin noma.
Sannu baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawwa. Abin da nake so da ku. Wani bai fa auren matar wani.
Haka ne.
Kuma ita wannan yarinya da kuke gani, gallaka, allura ce cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Wani.
Eh, haka ne.
Yawwa. To don haka ba na son in ji an yi wani hatsaniya. Matan mutum kabarin shi.
Haka ne baba.
Yawwa.
Sai Allah ya kashe zamanin.
Ah, wannan daga Allah ne.
Kai ne dan madubi ba?
Wannan daga Allah ne. Ni dai ban ce ba, amma na san cewa mutum ɗaya za ta aura.
Haka ne.
Yawwa, to ni zan shiga gida.
Yau baba.
To madalla.
Yau za a fita yammacin ne koko?
Ito ya danganta.
Yawa, ba komai. Ba komai.
Dan ku yaran nan na yanzu ba da abin nan Sha sha.
ba.
Baba, bari in dan samu ruwa
In ajali ya kira ko ba ciwo za a tafi. Yaka.
Wai kai.
Yaka.
Gidan nan ba gidan tsoho ba ne.
Kai, idan dan anace ne ya haife ka.
Na rantse da girman manzon Allah.
Baba! Alƙur'an kira shi in ce ga yanan za ku sai da hali a ƙofar gida. Kada a kisan kai a ce ni dan manoma ne na sari wani da fatanya.
Ni na ci uwar galan da murƙa fa.
Kai,
ni da kake gani na.
A da kuka kira ta, a yanzu me yasa
Wannan abu yana ƙona mun rai Alhaji, a garin nan gaba ɗaya kaga abun yi ya ci tira. Naira ta gagari mutum. Sannan kai.
Bari kawai. Yanayin rayuwa kenan, yanda amarya zo kenan.
To yanzu yanayin rayuwa haka za mu tsaya mu dawwama kenan? Shi kenan kullum manya sun riƙe komai na garin nan, ba wani ci gaba, ba wani wanda zai shigo muku yar karkarar ku ice bari yi muku aiki, i tunanin cewar i raya muku marayar ku ta rayu.
Da kenan. Da kenan. A ita rayuwar dama haka take. Kana haka ne, Allah na nashi.
Duk wanda ka zaɓa sai ka ji an ce ƙara wanda ya sauka. Duk wanda ya zo sai ka ji an ce ƙara wanda ya tafi.
Mulkin kenan. Mulkin kenan. Amma ni ka san abin da ke ba mamaki? Akan yarinyar nan.
Gallaka?
Eh mana.
Eh. Ai ni haƙura zan yi ma ina ji.
Na rasa abin da ta yi mutane a garin nan.
Eh.
Kowa dai gallaka, kowa dai.
Eh.
Ni dai shawarar zan ba kawai ka ci gaba da haƙuri da ita.
In na ci gaba da haƙuri da ita, kai zaka ci gaba da bani abin da zan bata?
Allah zai baka.
Haka ne. Ka gama magana.
To ka gani?
Ai yadda muke cin albarkacin Annabi Muhammad wasallam.
Sallallahu alaihi
To duk wata kusan gurwa ma da zaka shuka ka hai.
To ka gani?
In Allah ya taimake ka, ka riƙe Allah, ka riƙe Annabi da salatin nan, ka dinga rafka shi ko da yaushe, ka dinga rafka wa Annabi salati, ka dinga shimfiɗa ayyukan alheri. To sai a wayi gari ga sawunka ga sawun gwamna. Ni da aikin soja nake so. Sai na tuna shi soja sai da karatu.
Sai da karatu.
Eh, saboda ai ka san na taɓa yi wa wani soja facin taya.
Eh.
To shi isa ka ji ina sha'awar aikin, ina da alaka da su. Tunda na taɓa riƙe abin hawan soja, kaga ai ni ma na zama soja ai.
Ai ka san me aikin soja ba.
Eh, na gani.
Aikin soja sai da karatu.
Wallahi, yo ga wani ma mutumin mu nan mawaki ne a nan, amma shi abin ni ike.
Eh.
Wani ɗan dogo fari mai jiki.
Na zan san shi.
Da ije gidan sojan i wahala i ɗauki bargo i gudu, wanda ake cewa mai cinkus, mai cinkus ike.
Na gane shi.
Shi dai mai cinkus ɗin, mai cikus, mai cikus.
Eh.
Na nan birni nan wajen Murtala su ƙwaya.
Nan dai. Na gane shi.
Kaga ai kamar gaske. Izo rimi rimi i fara aikin nan. Habibu Shu'aibu i ɗauke su, tsohon gwamnan Filato.
Eh.
Na tudun wada da ike Kano. Ya ga ya ɗauki bargo ya gudu ya kusa fasin out. I ɗan hannu, ƙarin yatsu.
Ga gidan baban ki can da lafiya.
Mutanen nan suna ta
Kai da gafara da gori ba. A kai ɗin banzanka, kai ɗin wofi, waye kai?
To
daga ina kake? Ai ke ɗin sai shi ɗin. Eh, kai ɗin, ke ɗin ai sai shi, shi ɗin sai ke. Sakaran banza, sakaran wofi. Mahaukaciya. Allah wadaranka kai ma. Allah wadaranka.
Kakkace mai komai ka ƙyale.
To i gaya min man.
Wanda yake da hauka shi yake zaburewa.
Ke ce mahaukaciya.
Haka ne, in dai kika ji in dai kika ji kare ya shinshina takalmi.
Mu dai in dai ka ji
Na rantse da girman Allah, da dambe da kokawa da asakala babu wacce ban iya ba.
In kika ji
Kuma wannan ta gina ba ta shiga ba ne.
Tsaya, tsaya in gaya maka. Kai ka san mahaukaci kala uku ne.
Haka ne.
Akwai Wanda shi cizon kwalta yake.
Haka ne.
Akwai mai cizon sama.
Haka ne.
Akwai kuma wanda yake bin inuwarsa sai ya kama.
Haka ne.
To yana daga cikin ɗaya.
Kuma ma in ki ina gallaka.
Na'am.
In kika ga kare yana shinshina takalmi.
Ɗauka zai.
Sata zai yi dai.
Kuma akwai firgitacce, akwai yamatsatse, akwai tozartacce.
Kai.
A nan na gane.
Kai, na fi ka iskanci daga nan har kwata na iskanci na.
Uwar galan mai mulka.
Ni ba na guro nake. In kana neman gogaggen ɗan iska ka samun ka sha fatiya ka.
Duba tsakiyar kai na, tsohon ɗan gwaggware ne ni.
Ka duba In ka kalli nan ɗina za ka ga an rubuta ƙogere.
auna ni.
Nan za ka ga an rubuta ƙasan gada.
Ka duba ni sosai.
Mu je ka ƙyale wannan.
Da ka kira ba ta shiga ba. Dama ke da ganin kila na kin san na ɗaran matsayin
Kware ko ni duk inda gyatuma take nan nake.
Yawwa.
Duk inda ka ga gyatuma to na fi kauri a nan.
Ku ƙarasa juna.
Kuma kina ji mu je mu rabu da kina.
Kai ɗin banzanka. Ka san akwai wulaƙantacce, akwai An gaya ma.
Waye shi ɗin banza?
Kyale shi. Kyale shi.
Mu tafi su.
An gaya ma. An gaya ma.
Kina ina?
Eh? In tsaya nan?
Eh, yanzu da
Maka rugurugun maka kaca kaca.
Na yadda kai mun rugurugu kai mun kaca kaca. Sai na nuna masa da shago da shagon bacirawa da aljani kwarkwada da horo guri na suka kalli.
Nan nan mana. Ga Shigo daji.
Ko matsoraci ne. Eh, wannan ana kai ka oloran an ga 'yan uwa.
Ni da idan ya kalli nan ɗina an rubuta legar, nan an rubuta in ogere, ɗaurin iska.
Daurin iska, daurin guguwa.
Ni da aka rubuta ɗaurin wahala.
Wallahi.
Duba kai na tsohon ɗan gwagware ne ni.
Eh, ai Kun haɗa iri da daurin iska.
Ai kwaɗan giya ba. Ko da iri da ɗaurin iska.
Eh.
Mai riƙe kuɗin mutane.
Mai riƙe kuɗin mutane, mai kuɗin mutane gudu.
Igudu. Igudu.
Shige bata.
Kai masa wasan kwana 3 ya gudu.
Zo mu tafi, zo mu tafi. Ai yasa har yanzu haka na
Ɗaurin iska tun da ka yar uwa ta albahinta. Ka ga uku.
Ya san.
Ɗaurin iska ɗauri tun da ka ɗaure yar uwa ta.
Daurin dabino ne.
Sai mun ɗaure uwa ka. Sai mun ɗaure uwa ka. Sai ke ɗan uwan Ebola.
Ka san me?
Isu
Wannan ɗaurin iskan da kake gani. Shi yasa shi a nan fa zai mutu.
Haka ne.
A ogere zai mutu.
Ina su yi zo zo nan. Zo nan. So nake da nuna masa bambanci.
Ni to ka san abin da nake so? Duk irin wannan abin da kake jajircewa a kaina, kake nuna kai ke ƙaunata, kai ke farin ciki da ni, kai ke so na. Hatta babana bai nuna min haka fa in zan gaida ya kau da ido saboda rayin ƙauna. Shi yasa Ka ƙyale shi.
Matsiyaci dai. Matsiyaci.
Shi yasa nake son ka.
Tsohon dan giya.
Dan annabi ka
Tsohon ma'azu.
Ka kamanta.
Uban wa zai biyo ka muka san kuno ne a duhuwar. Yadda dama mutane suka fara fasara ka fara ƙetare.
Na san shi.
Kware kuwa.
Kai duk wanda ya zauna a ogere ya koyi wannan.
A kware kuwa na sani.
Wani irin abu kai wukan nan ne gaba ɗayan ta bata.
Ka wasa ta mana tana da kaifi.
Kana ji na? Jiya kilihin nawa ka ɗauka?
3,000.
Nawa ya ka kamun 2,500?
Na ba da bashi.
To kai hanzarin karɓa saboda ba zan riƙa karɓan dabbobi ina yankawa kana kaiwa kana ba da bashi.
Dama yau ya ce zai ba.
Yawwa. Karɓe su gaba ɗaya. Kana ji na? Matsalar da ke faruwa abu guda aka yi wadda dama ina so in gaya ma. Yarinyar da nake a ran keke wurinka ina zuwa wajenta gallaka. Wani ɗan wannan me makeri wai ni zai ciwo mutunci akan wannan yarinyar. Kana ga cewar duniya za a zauna lafiya?
Wai to ka rabu da ita muna.
Iya? Rabu da wa? Ai da rabu da gallaka. To gara ce yau ne ajali na.
To ka rabu.
Ya fi min sauƙi saboda ita jini na ne, ni jininta ne, mun haɗu rab da kwaf. Babu yadda za a yi.
Ita ƴan mahauta.
Kai ko uban waye bani shawarar rabu da gallaka to wallahi talla tsakani na da shi ma wallahi talla gaba ta ina na hala eh zan bar fa kan gallaka. Saboda me? Saboda ta zama jini na, na zama jininta, rab da kwab muka haɗu.
Yanzu ta fi ni kenan gurin ka?
Kai idan ana ɓangaren iyali daban take da ɓangaren ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, kai daban kake, ita ma daban take. Sannan kuma kar ka manta da cewa zan aure ka ne?
A'a.
Ita dai zan aura. To don haka duk wanda ya bani shawara akan bar gallaka to na rantse da girman Allah sai na kwan dubu ina tsine ma albarka.
Hada ni?
Kai ne wai. Kai ne wai. Za ka yi mai kunya ne?
Ba ma ba.
Za ka yi mai kunya ne?
Ina magana kana neman kamar sannan bar aikin. Bar na ce bar aikin. Ka ga baban na koro ka.
Gallaka a da kuka kira ta, a yanzu me yasa kuka bi ta? Na ce miki komai zai zama labari gashi kin gani. Wanda ke gudu a baya gashi sun yi sansani. Gallaka budurwar ƙauye mai sanki dole sai ya shirya tun da na gani. Duniya ina labari, gallaka budurwar ƙauye kina son mutum kikan zage shi gallaka.
Salamu alaikum. Ka san addinin musulunci ya ce kai sallama idan ka haɗu da ɗan uwanka musulmi. Ka fahimce ni?
Abin da yasa na ansa sallamar ka.
Na'am.
Saboda annabi ne ya umarce mu.
Haka ne.
Kuma kai zan nuna ma ni dan makera ne.
Waye makeri?
Wallahi sai na sa wuta ta kama ka.
Kai ɗin banza. Ni ne saurayin gallaka, ni ne wacce take so, ni ne wacce take ƙauna, ni ne wacce nake cikin ranta. Kuma na rantse da girman Allah.
Danwa.
Duk ranar da ka ƙara zuwa ƙofar gidan wannan yarinyar, Alƙur'an zan yanka ka. Zan maka kaca-kaca, ka san cewar mu ne 'yan mahauta, mu ne kogin jini jigawan nama.
Ni na ɗauka ma ɗan mahaukata zaka ce?
Dan mahauta ne ni, full.
Ni ba barin gaya ma.
Ta.
Da mari da marmari da mari. Ma da tuwo ɗaya ta tafi su.
Haka ne.
Kuma ni ina gaya maka wallahi. Wallahi in baka rabu da yarinyar nan ba ko? In ajali fa ya kira ko ba ciwo za a tafi.
Waye kai? Daga ina kake? Ina ne garinku? Ina aka haife ka? Ina aka yaye ka? Waye ubanka? Na rantse da Allah duk ranar da na ƙara ganin ka a ƙofar gidan su yarinyar nan, wallahi tallahi ajali ne ya kira ka.
Ke ke ke
Waye kai? Kai ɗin banza, daga ina kake? A ina haife ka?
ke ke ɗauki hannunka.
Ina aka yaye ka? Wani gari aka haife ka?
Ni sai yanzu kamar kadangare ne ya hau kaina in kana riƙe da hannunka wallahi.
Aikin banza, aikin wofi. Kai ɗin banza.
Sha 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 mahaukaci. Dan fashi ma ya barawo. Ma ka ga mana wai kai sarki.
Kai ɗin wofi. Gantalalle ma irin ka.
Kawar da kuka zo ta ma ƙarshen zamani.
Alƙur'an mu fawar mutum daga zamanin iyaye da kakanni.
Ke kuke ta karɓar bashi ko?
Muke fawa. Muke fawa.
Ke kuke ta karɓar bashin ragunan jama'a da awakai kan zamani da kakanni.
Ai cikin da ba.
A yi ƙoƙarin biyan bashi ba wai a zuwa ya aure da shi ba.
Banza aikin wofi, sakaran banza sakaran wofi.
Yawwa, in kuma kai ɗan halan ne, kai bari in gaya ma da mari da marmari da mari.
Ehe. Na'am. Na'am.
Wallahi ma to ɗaya tattafi su.
Haka ne.
Saboda haka idan ka ga yarinyar nan zaka iya ci gaba da zuwa. To, wannan na tabbatar da cewar a kwana a tashi dai za a ce Allah ya ji kan musulmi.
Duk ranar da na Duk ranar da na ƙara ganin ka a ɓangaren ƙofar gidan wannan yarinyar, wallahi tallahi ka kuka da kanka.
An fa ka mutu ma a cikin musulunci. Yawwa. Ke ta.
Ranar zan maka mutsu-mutsu, zan maka kaca-kaca, zan maka raga-raga.
To. To baba. Bari in tsuguna ka katsi ne mun baba.
Eh, ai gara ka kai mun biyayya tun yanzu.
Eh, na gane ai baba.
Gara kai mun biyayya tun yanzu.
To amma baba dan bura ubanka.
Dan kai ka ƙara.
Ka gane? An gaya
Kar ka ƙara. Kar ka ƙara.
kaga matsiyaci baya matsiyaci mai arziki baya faɗa.
Kar ka ƙara. Kar ka ƙara. Waye mai arzikin?
Ni ka akwan a tashi in dai zaka ja da ni in ba kana tafiya zan sa wuta ta kama ka.
Kaf cikin kayan ka.
Zan nuna ma ni dan makera ne.
Waye mai arzikin? Kaf cikin kayan ka wannan ita ce uwar garke.
To
Mu mun sani. Kai ɗin banza, kai ɗin wofi.
zan nuna ma dan makera ne ni.
Karan banza na rantse da girman kai bari.
In ba sai na sa wuta ta kama ka ba Allah ya tsina.
Ka san Allah. Bari fa, bari fa. Ka kayo, ka cije uwar.
Ai haihuwar mu ce ba a yi a karkarar nan ba, amma a nan muka girma. Kin ji gaskiyar magana.
Ni ban taɓa ganin ka ba malam.
Allah sarki, to aiki ya mace ce ko da yaushe kuna gida.
Haka ne.
Wallahi kuwa.
Sannu fa.
Yawwa.
Yawwa.
Amma ke ba nan kike ba.
A ni ba nan nake ba, daga wani wuri nake, aure na ne ya mutu. To yayana na nan garin sarkin noma.
Allahu akbar. Au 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 au, Allah dai kina ce mun sarkin noma, sai na ga sarkin noma a fuskar.
Shine na zo in zauna da shi. Kai malam da abin dariya kake.
Allah da iko yake. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Sannu fa.
Allah idan ba za ki ji haushi ba.
Na gode. Eh.
Da yake kin ci aure ya mutu.
Haka ne.
An gama idda.
An gama.
Allah da iko yake.
Wallahi.
To da Allah mu ma za mu dan shiga cikin yan takara.
To ba damuwa.
Yawwa, da yake dai abin rabo ne. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ito madalla, madalla, yawwa.
Haka ne malam. Sannu fa. Yawwa.
Yawwa, to za ki wuce ko?
Eh.
To ai ka dan samu abun.
To malam har da wani ɗawainiya kuma?
A ni ba wata ɗawainiya ba ce a nan.
To.
To ga wannan. Masha Allah, madalla.
To na gode.
To madalla.
Na gode.
To Allah idan fa an je a gaishe shi.
Yawwa. A ba damuwa zan gaya mishi insha Allahu.
Kuma ni ma ba. Alhamdulillah. To madalla, madalla.
Na gode. Yawwa.
To kai haƙuri, yau ban fito da kuɗi ba, gobe idan na zo Zan baka 15. Je ka ci gaba. Kaga ya zo kuma biyu 15 kenan. Ja'iri. A shimfiɗa mana tabarma. Komai. Wa alaikum salam. Oh, har an fito? Allah.
Ango ka sha ƙamshi.
Amarya ba kya laifi ko ke kaɗan masu gida amma fa ke masu iya magana.
Haba dai.
Oh, to masu iya magana ne mana.
Haba dai mai gida, tun yanzu ka fara kawo waɗansu maganganu kuma.
To ba haka ba dai mu gaisa ma ai wani abu ne. Ya gida.
Lafiya ƙalau. Ya iyali?
Ya ma ba su na gaya musu nan na yau har ana yau na ga har shara ake wa ɗakin ki.
To.
Na ga ana share ɗakin. Na ce a abun zumunci har an fara tun kafin ta iso.
Ba shakka.
Aka ce ai haka.
Allah ya kiyaye.
To kin ga na zo ne mu ƙara daddalewa saboda kin ga daga gobe Juma'a saura sati 3.
Insha Allah.
To shi yasa na zo in ci ko da kwai wata matsala mu tunkare ta kafin lokaci ya ƙure.
Ba wani matsala wallahi, ba wani abu, duk wani abu an riga an kammala.
Babu ko. Sai magana ta maganar da muka yi kwanakin baya ban manta ba. Magana a tamfanki ta fita biki.
Na'am. Eh.
Za a yi.
To mai gida, Allah ya taimaka.
Za a yi ba ba za a yi ba.
Haka ne.
Kin gane?
Na gane.
Kin ce magana tarewa sati ɗaya, sati ɗaya ne da ɗaurin aure ko?
Ƙwarai.
Sati ɗaya da ɗaurin aure.
Insha Allahu.
Abin da nake so da ke, kamar yadda nace miki tun farko, kuma shi sarkin noma da ya hau min wannan hanya ya gaya miki ina da mata.
Ya gaya min.
Tana da ƴa ana ce mata Gallaka.
To.
Ko ba haka ba?
Haka ne, na gane.
Do Allah do annabi. Don Allah don annabi. Gara in fara yi wa tukka hanci tun daga nan.
To.
In Allah ya kai ki gidan nan tunda tare zan haɗa ku. Ba na ce a je ni a zamanto gidan ya koma kamar gidan damba ba. Gara maƙota dama da hagu in ji sun zo sun yi koyi da gidan ta wurin aikata alheri ba shari ba.
In Allah da ba za a samu matsala ba, in dai ta wajena ne sai dai ta wajen iyalanka dai.
A'a, in dai ta wajen ta ne shekarar mu nawa da ita?
Amma ta wajena kan ba wani matsala.
Shekarar mu nawa da ita?
Ai malam baka sanin halin mata sai ka ƙaro musu kishiya. A lokacin ne zaka san halin kowacce.
To, ai shi yasa nake wa tukkar hanci tun yanzu. Yadda na ja mata kunne, ke ma na zo in ja maki.
Allah ya rufa asiri.
Matsalar dai abinci da yardar Allah ba za a rasa ba. An san yau da gobe sai Allah. Ko ba haka yake ba?
Haka ne mai.
Do Allah, shairin ku mata. Shairin ku mata. Nake tunawa.
To malam, tun yanzu ka fara wannan magana, anya da adalci a cikin wannan abin?
A wallahi da adalci tukkar nake wa hanci.
To Allah ya rufa asiri.
Maƙocina wannan gidan da ina gidan da kwanaki muna wucewa na nuna miki mai kwano kore.
Eh, na gane, na gane.
Sati ɗaya ta yi aka fara uwa ka uba ka.
To ai da laifin to daga wajen mijin ne.
Ai ku matsala ku kenan mata dama. In dai za ka ji an samu matsala tsakanin mata da miji to in Allah da in mata 10 za su haɗu.
An ce idan gida ya yi kyau mai gida, idan ya ɓace mai gida, to laifin shi ne, ka tuntuɓe shi zai gaya maka.
To, in tuntuɓe shi ko?
Ƙwarai.
To a bar shi laifin shi ne. Ni yanzu zan koma.
To na gode.
Sarkin yana nan? Don kada ya ce na zo.
Baya nan, yana gona.
To, don kada a ce na zo ba mu gaisa ba.
A'a, yana gona.
To, in Allah ya kai mu bayan sallar Isha zan dawo ma aiki.
Za ka ji zuwa ta turmin zanin ko?
A wallahi sai na dawo. Kin mun sani ke dake kwantar da hankalinki mana.
To shikenan.
Haba, me kike ci na baka na zuba? Ni dai tunda ce miki bayan sallar Isha ma sai na dawo.
To shikenan, na gode.
Yawwa, don wallahi jiya na rantsi da Allah shekaran jiya da na ga wasu a nan a tsaye.
Ka je da gida. Na'am.
Allah na sha gurin.
A nan ƙofan gidanmu?
Na sha wurin ki suka zo ai.
A'a wallahi, ai ni sai kai ka riga ka sani. An riga an gama.
Zuciyar ta murtuku ta tsaya a nan. Ina zuwa sai na gashe dan uwan naki ne, shi yaron ɗansa wajen sarkin noma.
Ai ni sai kai. A da gidan to.
To madalla, a gaishe su.
Yawwa. Za su.
Masha Allah.
Kina ji abin da ya sa na kira ki? Saboda yau da gobe sai Allah. Dole mu kalli gaba mu kuma waiga baya.
Haka ne.
Kin ga irin matsalolin da suke faruwa a cikin gidan nan nawa da tawa matar. Sannan kin ga irin abin da suka faru a naki aure na baya.
To ai ba laifina ba ne wannan, laifin dangin mijin ne.
To, shi aure sirri ne, gane mai laifi sai Allah. Sirrin aure Baka gane mai laifi. To amma ba shi ba. Yanzu abin gudu shine kar a maimaita. Wannan da za ki gidan shi, halin shi daban da wancan. Amma idan aka ga abin da ya faru a can gidan ya faru a nan gidan, to kin ga laifinki za a ce. Amma aka ga wani abu daban, to kin ga nashi ne kenan. To ba kuma ma fata. Yanzu kuma ga gaba an taho, wannan aure da zaki da wannan bawan Allah ya zama ba a maimaita ba.
Insha Allah ya.
Na tabbatar da gidan shi akwai bambanci da wancan gidan. To idan aka ga abin da ya faru a can gidan da ke ya faru a nan, kin ga laifin ki. In ko aka ga wani abu daban, to an san shi ma kalan nashi ne. Ballantana ba ma fata so muke an zo kenan.
Sai mutuwa in Allah da.
To kuma kin san da uwar gida ba auren farko bane. Shi yana da mata. So a kiyaye. Ni kuma amini na ne don tare muka taso. Kin ga idan aka ba za a raba ɗaya biyu ba, za a iya cewa ma auren zumunci akai. So da Allah da Annabi a lura. Ina ganin ai yanzu sauran 'yan kwanaki bai wuce sati 2 ba. Kin gama kintsa komai ko akwai wata 'yar sayayyar da kike buƙata yi?
A'a wallahi na kintsa komai na.
To abin da za a yi, zan sa wannan yaron na wajena ya sai da buhun masara 2 ya baki kuɗin ki ƙara. Domin kin san amare ba ku rasa 'yan abin saye ai, ko an ce an kammala. To madalla, kina iya shiga ciki ba komai. Ba komai. Madalla. A ɗan wuce min da fatanyan nan.
To.
Duk da an riga an gama aiki da ita sai kuma gobe.
A tamfa yarinyar nan tunda tana da sauƙin kai, ko 'yar 2000 ko ta 1500 na samu, na san yarinyar nan wallahi za ta karɓa.
Ka ga bai yiwu ni in fara wannan al'amari sai da aski ya zo gaban goshi.
Gaskiya ne.
A ce na kasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne sarkin noma.
So don haka zan baka kuɗin nan.
Allahu akbar. Godiya.
To amma yaushe za a bani?
A'a. Ana gama biki da sati ɗaya. Da sati ɗaya insha Allahu zan kawo ma kuɗinka.
Amarya. Amarya.
Wannan tsohuwar kuma yau da me kika zo? Kullum sai kira kamar ta tsohuwar bazawara, me ya faru kuma yau?
Lokacin cin abinci yayi ne.
Lokacin cin abinci ni karan kaina ni abincin da ni kaɗai ne ma ciki na ban yi da kowa ba, ko mai gidan sai dai ki je ki mishi, amma ni kan na daina girki daga a nan gidan.
Kuma
daga ni sai ciki na shine zan dinga ma girki. Da ke da yarinya ki ballaga za kullum in gari yawa kuna bin kwararo kwararo, ni ne zan zauna muku abincin. Wallahi ba zan iya zama ba. Gallaka da ita da uwarta sun haɗa man kai sun juya ma mai gida na kai gaba ɗaya ya sanar ni, wallahi ba zan koma ba.
Tsaya tsaya ba ku ai ba zan fahimci me.
Gallaka budurwar ƙauye soyayya da ke sai an shirya. Dole dole sai an shirya. Akon a tashi sai labari. Gallaka budurwar ƙauye a yanzu ke ake wa gori. Kina tsakar ki dama da nasu wataran dole za a biyo ki. Gallaka a da kuka kira ta, a yanzu me yasa kuka bi ta? Na ce miki komai zai zama.